Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 7. Washe gari cikin wata irin walwala Kiswa ta tashi. Da haka ta yi shirin ofis. Ba ta da niyyar yin wani breakfast, da haka ta ce ma Baba Baraka idan an tambaye ta inda take, ta ce tana azumi. Ile kuwa a ya tambayi Baba Baraka ganin kowa ya zo banda ita. Kafin ya rufe baki daga tambayar da ya yi, Fari ta caɓe inda take cewa, "Appa, we are complete here, tunda dai dama ai ba 'yarka bace ba. Ko Moda, why bother?" Wani irin kallo Appa ya bata kafin ya ce, "Sai dai in ba 'yar mamanki ba, amma ni Kiswata wace, domin kuwa yadda nake jin ta a raina ma bana jin ki. Sannan idan na sake jin wata maganar banza a bakin ki, zaki zauna a gida ki bani kujerar ofis ɗinki, don bana tunanin zaki iya girmama ma'aikata na yadda ya kamata, duba da yadda respect ɗinki yake neman ƙarewa." Ɗif kake jin Fari kamar an yi ruwa an ɗauke. Duk da yadda bakinta ke ƙaiƙayi akan ta yi magana, ta kwaɓe sa don ta san halin Affa. Fitowa ta Kiswa ta cikin shirin ta tsaf tare da wani vibe energy da ta samar wa kanta, don ta yi alkawarin sauke nauyin Salik da ke kanta a yau, wanda take ganin shine best solution. At least ba zai kashe ta ba, haka zalika ba zai dake ta ba. Gani yadda suka zauna suna cin abinci, zuciyarta ta ji tana mai bata ta je ta zauna, musamman yadda ta ga seat ɗinta empty. Allah ya sani tana son su, tana ƙaunar su, saboda su ne family ɗin da ta sani, sannan ta shaƙu da su tun yarinta. Ba ta fatan a ce yau saɓani mai girma yana shiga tsakaninsu. Amma Mother is hellbent daga ta ɓata mata abin da take so da sunanta da na mahaifiyarta. Da haka ita ma ta ɗaura ɗamarar ƙari duk wani bullet da za ta jefe ta da shi. Takawa ta idan zuwa gaisawa da su kafin ta wuce. Tana isa gurin Appa ya faɗaɗa fara'arsa ya ce, "Har na fara tunanin fushin kike da mu da yasa ba za ki ci abinci da mu ba." Cike da ƙaunarsa ta ce, "Appa, ina ni ina fushi da family na mai kyau. Na tashi ne da azumi, ina kwana?" Ta faɗa gudun zama ta ci abincin, duk da kuwa ba azumin take ba. Cike da jin daɗi ya amsa mata gaisuwarta yayin da ta gaida Moda da yayin yanayinta ya wani canza sosai. Yayin ne kawai suka amsa mata, amma Modan ta mata banza ba tare da ta ce mata komai ba. Bata damu da hakan ba, ta musu sallama ta fita. Tare da cikin motarta tana tunanin yadda za ta fuskanci Salik, kasancewarsa mutum mai murɗaɗɗen hali. Ta iya yiwuwa jira yake ta zo ta yi confessing ya ɗauki wani mataki a kanta. Amma hakan bai dame ta ba, domin kuwa ta shirya ɗaukar consequences na abin da ta aikata. At least ta fito mata da gaskiya, kuma za ta ba su haƙuri, hukuncin da zai ɗauki ya rage nasa. Wata irin kunyarsa take ji, musamman da ya kasance irin sunayen da ta kira sa da su, waɗanda ba halayyarsa ba ce, sharrin Fari ne. Ajiyar zuciya ta ta ɗauko jakarta ta fito a motar ta kulle ta nufi cikin kamfani ɗin. Straight office ɗin Salik ta nufa kafin ƙwarin gwiwarta ya ƙare. Dan a yanzu ta shirya fuskantarsa da ƙarfinta. Ko da ta isa bakin ƙofarsa, tsaye ta yi tana cije baki kafin ta yi ƙarfin hali wajen kwankwasa masa. Knocking ɗaya ta iya bata izini da ta shigo kamar barauniya, haka ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Kamar an mitsi nesa aka yi ɗago ya kalle ta dan baya expecting ɗinta. Jingina bayan saye da kujerarsa yana kallon ta kafin ya amsa mata sallamarta ya ƙara da cewa, "Lafiya dai ko? Dan duk wani document da nake buƙata yana kan desk ɗina. Sannan duk wani meeting schedules ina Khalifa yayi arranging mini. So a yadda nake tunani abu ɗaya ne zai kawo ki inda nake, wanda shine ƙarya da rashin kunya, domin kuwa idan akwai abin da kika kware akai shine wannan. Abu guda biyu bayan aikin ki su ne kika iya. Naka bismillah, na san duk wata hanya da zan bi da ke in dai ni ne, have a seat." Zama titina mai saukar da kanta ƙasa cike da jin kunyarsa sosai. Kula da yanayin da kunyarsa da take ji ne ya saka shi kwashewa da wata irin dariya har yana mai fito da kwalla ya ce, "Ka ji min yarinyar nan fa, ni da yake jin kunya ko kuma wani salon sabon munafurcin kika shido da safiyar Allah nan kika zo ki sauke min ita, nan bana tunanin ko ofis ɗin kike shiga. Allah ya sani ba wani ɓacin ran kika kullo kika zo kika zaki kunsa min ba, domin kuwa dariyar da kika ga ina yi akwai wani abu a bayanta. Idan aka tunzura ni, don haka kar ki fara." Ajiyar zuciya ta ɗora hannayenta duka kan desk ɗinsa ta ce, "Sir, ba na zo ba ne don domin aiki, na zo ne domin confession wanda nake fatan zaka karɓa ban haƙuri na in the process. Ni mutum ce mai rauni idan abu ta shafi family na, wanda wani lokaci bana tunanin menene zai fito sakamako saboda wannan mistake ɗin nawa. Haka a kanka I made a huge mistake wanda ya saka ni nake jin matuƙar kunyarka a yanzu haka. Ka yi haƙuri daga na da halayyata da na nuna maka mara daɗi, sannan da ɗabi'un da na danganta ka da su waɗanda ba naka ba ne ba. It was all my idea, ba na Farida ba. Kar ka ce za ka ɗauki wani mataki a kanta."
Ta nuna min ba ta san alliance ɗin da iyayenmu ke son haɗawa tsakaninku. A yanayin yadda ta nuna min rashin son abin ya sa na kawo idea ɗin wanda na tabbata babu wanda zai so ya auri mace kamar wadda na nuna maka a ranar. Na san ban kyauta ba, and it was very stupid of me. Dan Allah dan Annabi ka samu wani guri da gurbi a zuciyarka ka yafe min. Idan kuma ka ce za ka ɗauki wani hukunci ne, ba zan yi ƙorafi ba. Haƙƙinka ne, kuma a shirye nake domin na ɗauki wani hukunci da za ka min. Amma ina neman alfarmarka. Ka yi haƙuri, kar ka saka Fari ko mahaifinmu a cikin wannan maganar. Dan idan Abba ya ji maganar nan, wallahi ba za mu ji daɗi ba. Shi sa na zo na same ka. Ya ɗauki lokaci kaɗan yana kallon ta tare da hango tsantsar nadama abin a tattare da ita, sannan a ɗaya ɓangaren abin da yake hangowa a idanun Kiswa baya tunanin haka yake a ɓangaren Fari, domin shi mutum ne mai gane mutane cikin lokaci mara tsayi. Sannan selfishness da ya hango tattare da Fari ba wai gizo ne yake masa ba, gaskiyar al'amari ne. Shafa sumar kansa ya ce, "So idan babu hannun ita wacce sister take a wannan babban plan naku, me yasa a office ɗinki ta nemi da na zo mu sasanta bayan ga dama tana tunanin wani abu mara kyau a kaina, ko kuma in ce abin da kuka haɗa, me yasa ba ta yi amfani da shi ba? Ko hakan yana nufin ke kina so na ne kuma kina son ki mallake ni a maimakon ta, na haka kika kawo wancan shawaran? After all, na san wancan likitan ba fina komai yayi ba. And ke kuma you are not bad, zan iya manage da ke, duk da kuwa you are not my type." Tsinta kanta sai da murmusawa kafin ta ce, "Sir, with all due respect, relationship ɗina bai shafi laifin da na yi maka ba. Sannan idan zaka min alfarma, bana son ka saka shi cikin maganar da muke yanzu, domin kuwa haidar rayuwata ne, bana jin kuma a rayuwa zan iya ba ma wani ɗa namiji gurbinsa koda da wasa ne. Shi yasa ban saka hannu akan wancan takardun da ka bani ba. Na zaɓi da na zo na faɗa maka gaskiya, domin kuma soyayya ta ita ce rayuwata. Babu kuma abin da zan iya trading ɗinta a kai. Haka ƙarfinta yake gare ni. Fari kuwa akan maganar da ta yi maka ta iyu ka yi mata ne a yanzu, wanda da na san zaka mata wancan act ɗin ma ba zai samu gurbi ba. And ka yarda da ni when I said this, Fari yarinyar kirki ce, duk da kuwa ɗan adam yana da wani gurbi a gefe guda na rayuwarsa wanda bai cika ba. Amma idan ka gani it's okay, za ku iya sasantawa kamar yadda na ce, dama abin da iyayen mu ke so kenan. Ba zan daina baka haƙuri ba, don Allah ka min afuwa." Murmushi ne kwance a fuskarsa yana mai yaba wautarta a soyayya kafin ya ce, "Hala wannan soyayyar first love ce, kisa akan ta babu gangancin da mutum baya aikatawa. Akan maganar ƴar uwarki kuma, she is definitely not my type. Sannan ki kwantar da hankalinki, kamar yadda kika buƙata ba zan saka sister ɗinki a ciki ba. Sannan maganar nan za ta shafi kamar ma ba a taɓa yin ta ba. Kisan ni family man ne, ina matuƙar son na ga mutum na da dedication akan danginsa. Da haka zan yafe miki, komai ya wuce, amma fa da sharaɗi guda ɗaya." Saurin gyara zamanta ta yi tana mai son jin menene wannan sharaɗin. Ganin yadda ta zama restless tana son jin me zai faɗa ya saka ya waving hannunsa ya ce, "Calm down, ba wani abin tashin hankali ba ne kike wani zazzare min ido. I'm not a bad person. Ba komai kuma ne zai zama hukuncin ki ba face zama abokiyata. Sannan mai taya ni office work, dan ɗaya daga cikin abin da na tsana shine." Waya sai ya cire a key ya tura mata gabanta ya ce, "Idan muna da deal, ki saka min numban ki cikin wayana. Daga yanzu kuma kin zama friend ɗina." Jin magana sai kamar wasa, dan ba abin da take tsammani daga gare shi kenan ba. Haɗa hannayenta ta guri biyu ta ce, "Sir, I'm sorry, ban gane ba." Yar dariya ya ce, "Na faɗa miki ni ba mutumin banza ba ne ba, sannan bana nufin ki da cutarwa. Ina so ne kawai mu kulla abota, wanda shine hukuncin ki, so ki zaɓi ya rage naki. Sannan na baki assurance ba za ki samu aboki kamar Salik ba. An yawa bana son kina kira na sir ɗin nan, suna na Salik, kuma da shi nake son ki kira ni, ba wai wani sir ba." Kalar take cike da mamakin juyin halayyarsa, inda shi kuma ya mata alamu da ido akan ta ɗauki wayar ta saka namban ta ciki. Cikin nutsuwa ta ɗauki wayar ta sa ta rubuta ta miƙa masa. Faɗa da fara'a saye sannan ya dialing. Ringing wayan ta fara cikin jakarta. Da kowa ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo kafin ya ce, "Oya, save my number. Sannan ina mai taya ki murnar zama abokiyar Salik, ina kuma son na tabbatar miki mai yadda kike loyal a soyayyarki haka nake ya abota. So lunch during lunch time and it is on me." Murmushi kawai ta ce, "Thank you," still awkwardly, domin kuwa abin baki ɗaya sabo ta tsince sa. Ta kasa yadda wannan arrogant man ɗin ne a gabanta haka. Kuma menene dai, ta san she will need to be very careful. Salama ta yi masa ta tashi don fita. Tana ƙoƙarin fita Khalifa yana shigowa. Matsa mata yayi ta wuce tana mai gaida sa, inda ya amsa cike da fara'a da sakin fuska. Binta ya da ido har sai da ta ɓace kafin ya kulle ƙofar ya shigo ciki yana mai faɗin, "Mutumina, ka ƙyale ni na gwada sa'a ta kan Kiswa dan Allah Alaji. Bebin nan ta kashe ni, so nake koda ba serious abu ba a ɗan wana." Hada rai sosai Salike ya ce, "A wana me? Ba na son iskanci fa Khalifa.
Ba tun yau nake faɗa maka ba, Kiswa ba kowace irin mace bace. Ka je dai can ka nemo 'yan matan ka marasa nutsuwa, amma ban da wannan. Sannan idan baka sani ba, na sanar maka, she's in a serious relationship, sannan she's so loyal about it. Don ko ka je ka ce kana son ta a banza, dan haka ka riƙe sauran mutuncinka da take gani, mu zauna lafiya. Zama Khalifa ya kan desk ɗinsa ya ce, "Ita take serious relationship, sai ya aka yi? Na yi yaya, sai ya aka yi kuma? Eh mana, sai ya aka yi? Kai yaya za ka yi da serious relationship ɗin da take? Na yi yaya kuma da me fa?" Dariya Khalifa ya saka su sai ya ce, "Mutumi na kenan, na san dai akwai wata a ƙasa, kuma idan ta yi tsami za mu je." Yar waƙa ya fara masa ta zulaya. Jifansa Salik ya fara da files ɗin yana mai faɗa masa, "He's fired." Dariya Khalifa ya fita yana mai faɗin, "Mutuka raba, don nan komai zai faru ba zan daina faɗa maka you are in love ba." Hannunsa da ke saka a baki ya yar dariya yana mai shafa kansa yana mai mai da maganar Khalifa a kansa. Kada kai yayi a fili ya ce, "No, babu ma yadda za a yi haka ya faru, no." Files ɗin da ta jefa ma Khalifa ya kwashe ya fara duba su yana mai kawar da tunaninsa. Kamar yadda ya nemi su je lunch haka ya faru, inda baki ɗaya rashin sabo da shi ta ci abinci, yayin da shi kuma yake mata hira cikin sanya ja ta jikin shi. Wayarta da ta yi ringing ne ta saka ta dakatawa tana mai faɗin, "Excuse me." Kafin ta kara wayar a kunne ta ce, "Assalamu alaikum, Hayati." Take bite ɗin da Salik ya saka a bakinsa yana taunawa ya dakata. Wata irin shagwababbiyar murya da ta yi magana da ita ce ta dake shi, he just can't believe a gabansa, don yadda ta ci gaba da wayar kamar ma baya gabanta. Ci gaba da cin abincinsa a hankali yana sauraron yadda take jifa ma Haidar kalaman soyayya. Ya kasa yadda wai Kiswa ce. Sai bayan ta gama wayar ne ta realizing wai a gaban Salik take, take wata kunya ta lulluɓe ta ta fara kame kame. Murmushi ya ce, "Yanzu ne kike jin kunya ta bayan kin gama narkewa a waya? A'a, dole ne jotting down friends ina idan babe ɗinta ya kira ta mantawa take da kowa a gabanta." Sosai ta ji kunyarsa ta kama ta, don kamar yadda ya faɗa in dai akan Haidar ne ta wuce nan. Haka suka gama cin abinci suka koma ofis a tare ina ta janta da hira wanda bata taba expecting ya ma iya ba. Karfe 5 na yamma Haidar ya zo suka wuce da Kiswa gida bisa umarnin Ummi, tunda ba su samu zuwa boutique ɗin ba da rana. Da fara ta so ta yi masa gardama akan zuwan, amma da ya fita da baki ya lallaba ta ya kuma sake tabbatar mata da ba za ta samu matsala ba in dai daga garin Ummi ne. Don haka ta yadda ta bi bayansa ɗin a motar ta suka tafi tare. Wanda suka isa gidan su Haidar babu abin da gabanta yake sai faɗuwa, 'cause magana ne za ta yi da surukarta for the first time, wanda abu ne take jin sa very well. Amma kasancewar Ummi ta saka ta zo ya zama dole ta zo din domin nuna girmamawarta a gare ta. Rawa kan da Haidar yake wa Kiswa ya sa ta amsa kiran Ummi ba ƙarami, ya sa ta san kiran Ummi ba ƙarami ba ne ba. Kasko da suka shiga Ummi ba ta falo, ɗakin ta yi kai tsaye don kiranta domin yana ya san tana ciki. Ita dai Kiswa a zaune ta hannayenta na ta zufa, yayin da ɓangare guda kuwa kafin ka ce kwabo gabanta ya shiryu da kayan tabawa. Tana wannan zaman Taslim ta shigo bakinta da sallama. Da mamaki ta kalli Kiswa dan bata taba tsammani ba. Sannan ba sai an faɗa mata ba, ita ce ta gane ta a kallo ɗaya. Da fara'ata ta ƙaraso ciki tana mai cewa, "Wa nake gani kamar antinmu?" Kallanta Kiswa ta inda ita ma kallo ɗaya ta gane ta, wata irin kunya ce ta kama ta dan tan abin da ya faru tsakaninsu ba su sake haɗuwa ba. Murmushin dole ta ce, "Ina wuni?" Dariya Taslim ta sa ta ce, "Ina wuni? Kina matar yayan nawa to be kike faɗa wa ƙarwarki ina wuni? Apart from that, na san ƙila ma kin girme ni." Ƙara maganar Taslim ta tana mai zama kusa da Kiswa. Cike da fara'a Kiswa ta ce, "Well, age never matters, sannan bana tunanin gaisuwa tsakanin ƙarami ne zuwa babba. Babu laifi idan shi ma babban ya gaida ƙarami, that's exactly what respect means." "Exactly, my dear." Muryar Ummi da ke fitowa daga ɗakinta ya karaɗe gurin. Saurin sakowa Kiswa ta daga kan kujera ta zauna a ƙasa. Da sauri Haidar ya zo gurin yana mai cewa, "Babe, menene hakan?" Takowa Ummi ta tana mai cewa, "Part of respect, my dear." Gaban Kiswa da ta ke ƙasa ta ɗago, wadda ta ɗago da idanunta ta ƙaraso ta kama hannunta ta zaunar kan kujera ta ce, "I'm not complaining, Kiswa, ki zauna kan kujera." Murmushi Kiswa ta ce, "Nagode, Ummi. Ina wuni?" Ya daga ɗaya gefen Ummi ta samu ta zauna kafin ta kama hannunta tana mai cewa, "Ina wuni, yarinya ta? Ya aiki, ya kuma fama da handsome yaro na da na san ana yi?" Murmushi kawai Kiswa ta kasa cewa komai saboda wani irin nauyi da take ji, ita ma Ummi din ta fuskanci haka. Haka nan ta ji Kiswa ta shiga ranta sosai don ganin ta ma ya fi jinta. Kallanta Slim da Haidar ta ce, Ku dan ba mu guri mu gana da yarinya ta, we need privacy." Daga hannu Haidar ya ce, "Of course, bari na using damar na je na dan watsa ruwa. Ummi, ga amanar Kiswa nan na baki." Dariya Taslim da ke ƙoƙarin ɓoye kishinta ta tana mai cewa, "Brother, yadda ka bar wa Ummi ita, ni dai na san haka zaka same ta." Dariya saka kafin ya nufi hanyar fita falon Ummi domin zuwa ya watsa ruwa, yayin da Taslim ma ta wuce tana mai jaddadawa Kiswa Kai idan tana buƙatar wani abu ta mata magana, za ta zo babu ɓata lokaci. Da ƙwarin gwiwa Taslim ta fita, tana tsoron kar zuciyarta ta karye ta fashe da kuka a gurin. Kamar jira take kuwa, tana shiga ɗakin ta ta fashe da wani irin kuka mai cin rai, tana mai jin zuciyarta kamar za ta fita a ƙirjinta. A hankali ta fara shafa saitin zuciyarta tana mai addu'a a hankali, tana mai cewa, "Ya Allah, help me, ka taimaka min ka cire min sanya Haidar in dai babu alheri a cikinta. Allah ya sani ina son shi ba domin ƙudurin mahaifiyata ba, sai domin Allah. Amma na san jelar raƙumi ta nesa da ƙasa, Allah ka kawo min ɗauki." Haka ta dinga lallashin kanta kafin ta gangara kan gado ta kwanta ta rumtsa idanunta tana mai ambatan Allah. Ba sai wani ya faɗa mata ba, Kiswa ta haɗu ta ko'ina ta yadda babu ma yadda za a yi ta haɗa kanta da ita. She's not in her lane a kyau, class da komai ma, kuma ta san idan aka ajiye ta aka ajiye Kiswa, to Kiswa zai zaɓa sau dubu. Haka nan ta ringa ba ma zuciyarta haƙuri da addu'ar fin ƙarfinta. Bayan tafiya Haidar da Taslim, sai ya zamana daga Kiswa sai Ummi. Shirin Ummi na karantar ta yayin da ita kuma ta kasa haɗa ido da ita. Murmushi Ummi ta yi da ta fahimci hakan, gyaran murya ta ce, "Ni uwa ce mai son kanta muddin abu ya haɗa da Haidar. Zan zaɓe sa fiye da komai a rayuwa, sannan zan yi haka over and over again ko da kuwa abin zai zamar min matsala. Shi kaɗai Allah ya mallaka min. Sannan wahalar da aka sha kamun samun sa abu ne wanda bana son maganarsa a yanzu. Ya zama labari. Ina da son kai da baki tunani akan Haidar, domin kuwa shi yasa na zaɓe ki kan Farida. Domin kuwa ke ya zaɓa ba ita ba. Sannan ni abin da yake so shine nake so. Sannan gashi ni ma kin shiga raina, duk kuwa ba wai muna status ɗaya ba ne ba. Magana ɗaya cikin biyu nake sanyi da ke. Ga Haidar nan, please don't hurt or break his heart, domin kuwa ya ɗauki soyayyar ki duniya, ya ɗora miki komai nashi a rayuwa. Sannan abu na biyu, in dai pure kike, ban damu da maganar wani ba a kanki, musamman ita aunt ɗinki da kike gurinta. Wannan matar means no good. Ba zan ce dole sai na jiya zamantakewar ku take ba, dan ni ma ba mutum bace mai yaɗa sirrin gidana ga wani. Don haka ba wai na dame ni yayi ba, ba dole sai na ji menene ba, but please be careful. A duk inda kike kuwa, in wani abu ya same ki za mu shiga matsala, domin idan har da ya shiga, daga ni har babansa mun shiga, idan kuma kika shiga kin ga dole shi ma ya shiga. Sauran magana kuma ta maza ce. Baban Haidar zai je samu shi kawunki, idan ya so duk abin da za a yi sai a yi, but definitely zan yi binciken background ɗinki. Duk da na san ko da negative abu aka samu babu mai sake ma Haidar ra'ayi a kanki, but still ina son na san wace ce ke, it's my right." Gyara zama tai tana mai mayar da hankalinta kan wayarta kafin ta ce, "So wace kala kike so, kika fi so?" Cike da confusion na rashin gane tambayar, Kiswa ta ce, "Na'am." Daga gira guda Ummi ta ce, Ya kamata na san likes ɗinki da dislikes ɗinki, saboda idan ƙawaye na na hirar taste ɗinsu da kansu da siyan musu abin da suke so, ni ma na yi bragging, and hope kina da classy taste. Sannan ba zan ɓoye miki ba, I don't like it yadda kike wannan sunkuyar da kai, ni ba surukar da bace ba, ta yanzu ce. Dan ni so nake mata Haidar ta zama kamar ƙawata. Da haka already na siya miki VIP membership a spa wanda nake zuwa. A na miki booking Saturday, make sure kin yi excusing ma idan kina da abin yi, cause na riga na fara anticipating my friends ina zan kawo musu in-law na 9 sharp. Wani car kike driving, by the way?" Cikin rashin sakewa da abin da Ummi ta faɗa na ta yi mata rijista a na membership ta ce, "I'm driving 306 and Ummi, please ba sai kin min rijista na wani membership ba, yayi yawa." Kallanta Ummi ta tana son maganar 306 ɗin da ta ce tana ja. Ya ga wanda tana so ya gama blending mata akan ta kafin ta ce, "306? Ki ce min ki Haidar ya gani da ita ya siya. Babu irin faɗan da ban yi ba akan ya daina embarrassing kansa da motar nan. Ganan motoci nan worth many millions amma ya aje su a gida. But yeah, I'm not complaining. Dole idan kika shigo ki daina jan 306, dole ne. Kin ga shi ma ya haƙura da ita, amma yanzu ba zan muku dole ba. Za a aiko driver ya zo ya ɗauke ki ranar Saturday," wanda kin ga yana nufin ba na son gardama akan maganar. Dole Kiswa ta bar mata ta ci gaba da yi mata godiya yayin da ta ɗan saki jiki da ita tana faɗa mata likes and dislikes ɗinta kamar yadda ta buƙata. Suna cikin Haidar haka Haidar ya fito cikin jallabiya navy blue yana ta zuba ƙamshi. Zama ya ce, "Yawa menene kyawawan 'yan matan da nake bala'in su guda biyu suke tattaunawa?" 'Yan dariya suka sa a tare inda Ummi ta bashi amsa da, "Magana ce ta mata biyu, don haka ba za ka ji ba." Murmushi yana mai jin daɗin zuciyarsa yadda Ummi ta karɓa Kiswa. Sannan Kiswa ɗin ma ta fara sakin jiki da ita sosai. Abu guda ɗaya ne za ta yi fama da shi, wanda shine rich lifestyle ɗin Ummi da yanayin yadda suke da rich ƙawaye. Kowa yana son ya ce shine na gaba. A haka ranar Kiswa ta shashance gidan, ko ta ce Ummi ta riƙe ta har sai da ta ci dinner, duk da kuwa hankalinta ya yi gida. Although ta san ba wanda zai ce mata dan menene ko daga ina take.
Amma a hankalinta ta san tabbas bai kamata tana gidan ba har dinner, amma ta kula Ummi mutum ce wadda ba ta son ka ce mata a'a. Da haka ta yi haƙuri har after dinner ɗin wanda baba ya halarta, yayin da shi ma ya ringa yabanta ta ko ina. Lokacin da ta zo tafiya, baki ɗaya suka rako ta har kamfan inda Ummi ke sake jaddada mata fitar su nan da kwana 4. Fafur Haida ya ki barin ta tafi ita kaɗai, duk da kuwa ba a mota ɗaya za su tafi ba. Baba ma ya saka baki akan lallai Haidar ɗin ya bi ta a baya. Murmushi kawai Kiswa take, domin kuwa wannan soyayya da suke nuna mata cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan ba ma ta san ta inda za ta fara kai ta ba. Gode ma Allah kawai take a zuciyarta, tana addu'ar kawar da fitina a cikinta. Har gida ya raka ta, sannan bai wuce ba sai da ya ga ta shiga gida tukunna ya juya a motarsa ya tafi gida. Tana shiga ta faka motarta ta shiga ta ɗauki. Lokaci guda ta ji dukkan wata damuwarta ta yayi, babu wata fargaba za a ce ina kika je kika kai haka, tunda normally ba ta kai bayan isha'i a waje. Sannan da mama ke gida dole za ta mata faɗa akan ta je gidan ta je gidan surukai ta zauna babu kukunya. Amma Moda kuwa ko da ɗakin saurayi za ta je ta kwana, babu abin da zai dame ta. Iyakace ma ta zama mutum ta farko da za ta fara yayata ta. Tana shiga falon da ke na kowa wanda yake farkon sashen gida. Ta yi turus ganin Moda zaune akan kujera ta kunna TV tana kallo. Salama ta ce, "Sannu da gida Moda, ina wuni?" Wani irin banzan kallo Moda ta yi mata kafin ta ce, "Daga gidan uban wa kike ƙarfe 8 na dare, sannan zaki shigo gida kina ɗaga hanci kamar na ubanki? Kina son ki nuna ke kin fi uwarki ko?" Da faɗi kamar ta wuce ta, bata ce mata komai ba, sai kuma ta ga babu amfani ta wuce ta ɗin. Gwamnati ba ta amsa daidai tata. Na aka ta samu guri ta zauna ci daga gurin aikin Haidar ya zo ya ɗauke ni akan umminsa na son gani na. Wurin yamma dai haka muka je gidan. Ba ki ga irin soyayya da suka nuna min ba, don Ummi har membership ta siya min a inda take spa, ranar Saturday za mu je tare. Na tabbatar kuma guri ne na mata masu aji da ji da kansu. Sannan Ummi ta karɓe ni hannu bibbiyu, yanzu haka ta ce magana za a bar ma maza. Ba ta mata bace ba. And yes, kafin na manta, hakan yana nufin ta yi rejecting offer ɗinki ne, ta zaɓe ni zaɓin ɗanta. Dan Allah mu da ba sai kin kira ta ba, ta daina ganin sauran mutuncinmu. Sannan ki yi haƙuri, na yi dare, ba zan sake ba, ban yi tunanin zan sake rashin bacci ba saboda ban dawo ba. Bar na je na watsa ruwa. Tashi ta dan barin gurin ta ji an kamo mata hannu, juya ta ga Fari tana faman huci kamar wata zakanya kafin ta ce, "How dare you ke faɗa ma da magana haka?" Wani irin kallo Kiswa ta bata kafin ta ƙwace hannunta cikin murya babu zafi ta ce, "How dare you ask me that stupid, stupid, lame, idiotic, useless question?" Kama gugu Fari sai ta ce, "Na tambaye ki din, sannan ki bata haƙuri, idan kuma ba haka ba wallahi za ki gane kuɗarki." Kalanta Kiswa ta tana son ƙaryata wai tare suka yi yarinta mai daɗi. Ta rasa ina aka kai mata Fari mai nuna mata ƙaunarta, sannan mai shigar mata faɗa muddin mu da na yi mata akan rashin gaskiya. Sai gashi a yau wai tare suka haɗa kai ake cin kashi a kanta. Wanda bata shirya bar musu ba, dole ne ta kwatar ma kanta yanci kafin su ƙwace mata. Bata sake ce musu komai ba, ta bar gurin tana mijiyo Fari na faɗa mata maganganu marasa daɗi. Kamo Fari Moda ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Fari mana. Da ni take magana, wallahi na fi ta iya shege, sana duk abin da take ji da shi na waya ninka." Tashi suka yi kowa ya ɗakin sa don kimtsawa. Kai tsaye Kiswa na shiga ɗakinta ta cire kayanta ta faɗa bathroom don yin wanka. Tana jin alamun mutum a ɗakinta, tunanin ta kila Fara ce ta zo neman wani bala'in ya saka ta ci gaba da wankanta. Bayan ta gama ta sako bathrobe ɗinta ta fara fitowa, tana tunanin da wadda Fari ta shigo mata. Amma da mamakin ta sai ganin ya Sagir ta kwance kan gadonta, daga shi sai boxers da singlet. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, mazewa ta tana daga bakin ƙofar bathroom ɗin ta ce, "Ya Sagir, lafiya? Ko ka yi batan hanya ne ka shigo na amin kallon gadon gadon ka zo ka kwanta min akan gado?" Tasowa ya zauna yana binta da wani mayan kallo, yayin da ita kuma ta sake tanke igiyar bathrobe ɗinta ganin kallon da yake mata. Duba agogon bangonta ta yayi ya ce, "Well, lafiya baby, sannan ba batan hanya na yi ba, inda nake son zuwa hanya ta kawo ne. Kuma ina fatan a bani hanyar da nake son na bi, domin kuwa dole ne na samu." Ƙaramar dariya ta tana son gane inda ya dusa, wanda idan hasashenta ya kai mata, lalata dai yake son ya yi da ita. Wa iyazu billah. Rike handle ɗin bayan ta gam ta ce, "Ya Sagir, ban fahimci abin da kake cewa ba, sannan bana fatan na fahimta, zan yi shiru babu wanda zai ji. Zuwa nan naka, amma fa sai dai idan ka so. Ka fitar ma a ɗaki tun ina da sauran girman ka a idanuna." Dariya yar karama ya ce, "Kiswa kenan. Ki san irin wahalar da na sha wajen danna duk wata abu da nake ji ta a kanki? Ki san ya na danne na daure nake kiran ki kanwata duk da yadda nake ji a kanki? Ki san ya nake ji idan na ji kina ambaton wani banza har kina wani faɗansa a kansa, kina wani faɗa a kansa? Duk baki da idea, don haka kar ki fara min wasu maganganu yanzu. I will have sex with you idan kina so ko ba kya so. Dole ne na sauke crafts ɗina a kanki.
Ko menene za a yi, and trust me, babu mai ji. After all, ni zan aure ki, domin dare ɗaya ba zai ɗauke min abun da nake ji ba. To masu sauraro, anan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.